Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa na wannan dandali, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Na mana fatan alkhairi. To, karatunmu za mu shiga mataki na huɗu, mataki na biyar kai a cikin karatunmu na koyon hisabi da izinin Allah. In ba manta ba, mun tsaya a karatu na huɗu inda muka kawo ƙarshen baƙaƙe ya zama gambaki 1000 kenan. To yau insha Allahu za mu tashi mataki na biyar. To sai dai mataki na biyar ɗin namu kuma zai zama kaman ya koma baya ne, to amma ba baya ba ne. Duka dai ana cikin karatun ne. To akwai wasu karatuka da suka bambanta wanda ya kamata a sanar da ku dole. Misali, kaga za ka sa sadi wannan kenan, wanda ɗazu muka ce yana ɗaukan 100, yana ɗaukan 90. Sannan za ka sa radi wanda ɗazu muka ce 800. Sannan za ka sa sun wanda ɗazu muka ce 60 yake. Sannan za ka sa zadi zamula hannu wanda shi kuma ɗazu muka ce 900 yake. Sannan za ka sa gambaki wanda ɗazu muka ce 1000 yake. Sannan za ka sa shin mai ruwa wanda ɗazu muka ce tana matsayin 300. To yau fa sun canja, domin abun daban daban ne. To akwai ɓangaren magarib, akwai ɓangaren misali kaga yanzu mu nan muna a gabar ne, kamar misali a ce gabas, sai a ce yamma. To mu nan a Najeriya muna gabar ne. To idan a gabar kake, kamar kana Najeriya kenan, to sadin nan za ka ɗauke shi a 900 ne kamar yadda na bayar ɗazu, na bayar a karatunmu na baya. Saka kuma a gabar ɗin kake, shi ma wannan 800 za ka ɗauke shi. Ita kuma wannan 60 take. Sai shi kuma zamul hannu, shi ma idan a gabar kake 900 za ka ɗauke shi. Shi ma wannan kamar yadda muka bayar ɗazu 1000 za ka ɗauke shi. Ita ma wannan 300 za ka ɗauke ta kamar yadda muka yi bayani. To idan kuma a yammaci kake fa, shi kuma ya sha bamban. Sadin nan tana ɗaukan 60 ne, kaga maimakon sun ta dawo sadi. Radin nan tana ɗaukan 90 ne, kaga ita ma ta canja. Sun ɗin nan ita kuma tana ɗaukan 300, kaga ita ta canja. Kaga ai 300 ba ita ba ce, shin mai ruwa ce. Shi kuma wannan yana ɗaukan 800, kaga shi ma ya canja. Sannan shi wannan ne yake ɗaukan 900, kaga shi ma ya canja. Sannan sai shi mai ruwa ita kuma tana ɗaukan 1000, wanda har yanzu a karatunmu na tsangaya ba mu gama tantance shin mai ruwa ce 1000 ko gambaki ba, don yawanci shin mai ruwa muke sawa. To kun dai ga jadawalin nasu inda suka canja. Ga yamma ga gabar. In a Najeriya kake da wannan za ka yi aiki. Wannan shi ne sahihin zance. To kamar misali ba a Najeriya kake ba, a ce ka rubuta Suleiman, kaga haka Suleiman. To kaga a Najeriya kake nan 60 za ka sa mata. Kafin idan kuma a can ne 300 za ka sa. Kaga 300, ga lanjaye 30, ga ya 10, munjaye 40, alif baƙi ɗaya, nu'ara 50. Kaga zai baka 330, 330, 340, 380, 381, sai 431. Kaga adadin Suleiman kenan, 431. Wanda kuma in a nan ne wannan 60 za ka sa. Zai baka ga 60, ga 30, ga 10, 100.
Ga 40, ga 50, 190, ga ɗaya a tsakiya, 191. Wannan a nan ne zai baka 191. Kaga ya bambanta. To ka gani? Kamar misali a ce ka rubuta gali. Kaga in ka rubuta gali, in a karatunmu na tsangaya ne, kaga ya Allah zawaidi za ka sa, to sai ka sa ya ara. Kaga idan a nan kake, kaga wannan zai baka 1000, wannan zai baka ɗaya, wannan zai baka 30, wannan zai baka 10. Kaga 1131 shine 1131. To idan kuma ba a gabar kake ba, shi kuma ba haka zai baka ba. Shi kuma nan zai baka 900 ne. Kaga ya rage 100. Kaga shi kuma zai baka 131. To shine bambancin abin da ya kamata ku riƙe, wa'innan daban suna canjawa. Saboda abin da ya sa na faɗa, kar ka ga wani ya yi ka ce mai ya yi mistake. To suna canjawa ne. Ina fatan an fahimta. Sai a mana subscribing, tura 'yan uwa domin su amfana da izinin Allah. Mun gode.